Gudanar zikirar tunawa da shahidan waƙiyar Ƙudus na shekarar 2014 a garin Potiskum. Da misalin ƙarfe 2 na ranar Talata, wanda ya daidai da 25 ga watan Julai, wanda irin wannan ranar ne ake tunawa da waƙiyar Ƙudus na shekarar 2014, wanda sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Goodluck Jonathan suka kashe 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki Hafizahullah guda 34, ciki har da zarata haziƙan 'ya'yan Sheikh Zakzaki Hafizahullah guda uku, Ahmad, Hamid da Mahmud. 'Yan uwa na Potiskum sun fara zikirar tunawa da shahidan ne da ziyarar makwancin shahidai, inda aka hawo sahu tun daga Fudiya Potiskum har zuwa makwancin shahidan da ke unguwar Jaji a cikin garin na Potiskum. Wakilin Mu'assasatu Shuhada na yankin Potiskum, Malam Abdullahi Siminti, da na'ibin wakilin 'yan uwa na garin Potiskum, Malam Bala Afuwa, ne suka gabatar da takaitaccen jawabai a wajen, inda Malam Abdullahi Hassan kuma ya jagoranci karanta du'a tawassul da sauran addu'o'i ga shahidan.
Baƙin ciki ya cika zuciyar malam, zama ta fashe kenan, sai zama sun cimma burinsu. Wasan cewa zuciyar Allah ta fi dutse ƙarfi. Shi ya sa ma cikin hirar da malam suka yi da BBC yake ce musu, shi ɗan jaridar yake cewa, "Ka taɓa mutumin da aka ce masa 'ya'ya shida kafin ni?" Dan da shi a bai taɓa gani ba. Saboda haka an da muka fito a tsawa da
Babu taimako wanda za su ba da taimakon ga su can haka su ba shuhada da Amurka. Gare ni ya umma, ina ke fatan ki samu tabbata. Yau ne ta ki zo gare ni ya umma, ina ke
Ahmad Zarame baka san ake ba, duk tsananin kwami ba ta sa shi saranda ba.
Ahmad Zakzaki.
Ahmad sun yi shahada a kan Kudus ne musulunci don cika alƙawari. Shahid Ahmad, assalamu alaikum. Ayyuhal shuhada, 'yan tahir ne babanku.
Sai Allah Ta'ala ya raya zukatan wasu da suke son su koyi da su wanda da ba su fahimce su ba, saboda in za a bari yanzu ake sai Ahmad ne sai ya zo Potiskum, ya je Damaturu, ya je ina duka, sannan ya tada waɗannan rundunonin da ake kallo.
'Yan uwa ne da dama suka yi tururuwa wajen halartar wannan zikira na tunawa da shahidan waƙiyar Ƙudus a garin na Potiskum. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim El Tafsir, ABS TV, daga Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.
Wanda su ma suke cewa ya zo na iya tambaya ne cewa me suka yi, shi ma aka harbe shi. To ciki.